Wayannan mutum biyar ɗin da aka kawo da mata biyu da jariransu, suke gaya masu cewa ai inda ma su bandit ɗin ma sun ka kashe mutanen, da ma mutane sun hijin sanyi da bindiga an kasa an halbe su. Suka ce ɗan uwanka za a tadawa a ce kai tashi, gobe kai za ka je ka yanke wani. A azama bindiga, a tattare ka da bindiga wajen mutum 10 sa ka tsakiya, sai ka yanke ɗan uwanka.
Dr. Abdullahi Sani Shinkafi kenan yake bayani filla-filla game da yadda 'yan bindiga suka yi wa mutanen da suka yi garkuwa da su kimanin 35 kisan gilla a jihar Zamfara. Har ma bayyana takaicinsa ta yadda sai da 'yan bindigan suka umarci 'yan uwan waɗanda suka yi garkuwa da su suka kawo kuɗin fansar, sannan suka sanar da su cewa sai riga sun hallaka su, wanda ya ce a mafi muni a cikin lamarin da ya faru, mafi akasarin al'ummar da aka yi garkuwa da su ɗin su ne aka sa suka yi ta kashe kawunansu, a maimakon ma a ce 'yan bindigan ne suka yi amfani da makami suka hallaka su, inda yake bayyana hakan a matsayin gazawar mahukunta a jihar Zamfara.
Yanda aka kashe 'yan uwanmu su 35 da suka yi wata 5 hannun 'yan ta'adda. Da shi hannun 'yan ta'adda. A wannan abun baƙin ciki ne, abun ban haushi ne, abun jimami ne. Saboda haka abin da yasa na kira ku domin in gaya muku bisa ga bayanan da na tattara, akwai abin takaici ciki, akwai abin baƙin ciki, akwai abin ban haushi, akwai abin damuwa da tashin hankali, wanda duk wanda ya samu kai ne cikin wannan tashin hankali, to har ya koma ma Allah yana da wahala ya kwana ya tashi bai shiga cikin wannan damuwa ba. Domin babu bala'i da masifa a ce bayan Allah ga bayan sun wata 5 hannun 'yan ta'adda, ga rana, ga ƙisa, ga yunwa, ga abin na azabtar da su da aka ɗora yi, ga wasu mata da aka dinga yi fyaɗe. Wasu mata ko da suka je suna da cikan na wata 4, wata 5 sun ka haihu can. Mace uku ta haihu can. Wata cikin matan da suka haihu, jaririnta yana kuka dan ba su san Allah ba, dan suna maƙiyan Allah ƙasƙantattu. Su ce jariri na damunsu, wani ƙasƙantacce la'anannen Allah ya ɗauki yaron nan ya juye mai kai ƙasa, ya riƙe mai ƙahu guda biyu kai, ya buga shi ga duci, kan shi ya wace, kwanyar shi ta ito ga hilin Allah. Nan take mahaifiyar ta rasu. Faɗa man dan muna tsoron wani ko wasu ko gwamnatin jihar Zamfara ko gwamnatin tarayya ko wani wanda ya gani yana da madahin iko, ya ga cewa ni iri na in shigo cikin jihar Zamfara in tantance wanga labarin, in kama baki na in shiru in tayata. Aziya ta kawo ni, amma kuma wannan abun tashin hankali ne wanda ni dai iri na wallahi tallahi ba zan ji shi in shiru ba. Abun baƙin ciki, abun takaici. Wayanda suka je su kai sauran kuɗaɗe bayan an kai miliyan 18, a sako mutum 18, aka baro mutum 35. Wayannan mutum 35 ɗin su ne cikin wayannan matan na cikin mutum 35 da aka sako su. Su wayannan matan cikinsu aka sako mutum biyar. Ko da aka je za a kai kuɗin fansan miliyan 35, akwai sansanin sojoji a ƙauyen garin Sakajiki. Lokacin kullum ba dare ba rana 'yan ta'adda sun addabi Sakajiki, sai aka kai sojoji wajen. Da sojoji suka gansu da buhuwa haka jikkuna, sai suka tare su, ina za ku je? Suka ce 'yan uwanmu nan da sun kai wata 5 hannun 'yan ta'adda na garin Banga, shine mun kai ƙarshe, yanzu za mu je mu kai miliyan 35 ciko a sako su. Suka ce da za ku taimaka mana, mu mun yi so mu ba ku kuɗin ga 'yan za ku iya zuwa ku taimaka mana a an so su. Tun da ga ku da APC, ga ku da motocin yaƙi, Ga ku da gun truck, ga ku da yawa. Sun ka ce ba abin da za mu iya muku, abu guda ne muka iya muku yanzu. Ku bari mu yi muku bidiyo, mu yi muku hoto, amma ku tafi kai kuɗin ku, ba za mu tare da ku ba, domin mu sai an ba mu umarni daga sama. Ba wani wanda ka iya ɗaga ranan mutum guda ba tare da an ba shi umarni daga sama ba. To abin baƙin ciki da zan gaya muku, abin takaici, abin ban haushi, da inda an ka kai inda sansanin sojojin nan, da inda aka kai kuɗin nan, bisa ga bayanan tattara ga mutanen ƙauyen. Na yi takarar gwamna so huɗu, ina da mutane a kowane ƙauye, a kowane ƙaramar hukuma, a kowace mazaɓa, a kowace ruwa a jihar Zamfara. Cikin wakilai na, sakatare na na banga da ciyaman ɗina na ward na banga yana cikin da suka je wurin kai kuɗin. Shi ka bani labari, wallahi tallahi yau an ka cire mai drip, yau an ka cire mai drip. Ya yi Kaduna sai da ya zo nan. Duk wanda a gidan ga ya zo da wuri ƙarfe 6 da kusan minti 40, ya ga wasu yaran da suka yi tana harare da jeep ɗin su square waje da su aka kai kuɗin. Ko da suka kai kuɗin, aka sako mutum biyar da wayannan matan guda biyu. Suka ce ina saura? Sun ka ce sai an kawo musu jarka huɗu ta mai hetur domin su sha mai ga mashinan su, zan su ɗauko su su ebo su gaba ɗaya. Aka ta aka kawo jarka huɗu ta mai suka karɓa, kuma duk gaban sojojin da aka wuce ana kai abubuwan ga suka karɓa. Bayan sun karɓa kuma suka ce ba su ba da su sai an so masu wayoyi masu kyau, masu hoto, masu bidiyo don su dinga yin TikTok. Android guda takwas. An ka zo ƙaura an ka sake sayan waya, babu wadda an ka sayi ƙasa ga 100,000. An ka zo gaban sojoji kuma aka gwada masu, suka yi hoto kuma sun ka ta aka kai. Da sun ka kai sai suka ce to ku haƙuri da man da wayoyin da kuka kawo da yawan kuɗin fansa da kuka kawo, wa'annan mutanen da mun ka sako muku su ɗaya an rayu, duk saura sun mutu. Nan cikin shi wannan yaron da ke gaya man, tun na wurin yaron ya hwaɗi. Shi yaron ya ce baƙin ciki ne, an sai da gonaki, an yi karo-karo masallaci, an nemi gudunmawa ga wasu 'yan siyasa da wasu 'yan kasuwa, an sai da hadda gidaje, wasu daga gidaje cikin ƙaura. An zo an haɗa kuɗin ga an kai wajen wata nawa ana haɗa kuɗin ga, yanzu an zo su koma gida su ce mutane ne. Wayannan mutum biyar ɗin da aka kawo da mata biyu da jariransu, suke gaya masu cewa ai inda ma su bandit ɗin ma sun ka kashe mutanen, da ma mutane sun hijin sanyi da bindiga an kasa an halbe su. Suka ce ɗan uwanka za a tadawa a ce kai tashi, gobe kai za ka je ka yanke wani. A azama bindiga, a tattare ka da bindiga wajen mutum 10 sa ka tsakiya, sai ka yanke ɗan uwanka. Haka an ka tayi an ka yanke mutanen nan. Mutum biyu aka ba wuka, suka ce sun rance da Allah da Annabi, tunda su ma mutuwa za su, su suka rage, in suka yanke saura su kuma guda zai yanke guda, guda kuma a halbe shi. Sai sun ka yadda wuka, suka ce wallahi tallahi sun yi son a sa bindiga a halbe su yanke yan uwansu da hannunsu. An ka halbe su, aka halbe wa'ancan guda biyun lokaci guda, shikenan. Wannan ina gaya maka waɗanda suka kai kuɗi 'yan garin su suka bani wannan sahihin labari. To ni abin da ya ɓata min rai cikin wanga al'amari, na ɗaya, yadda aka siyasantar da matsalar. Wasu sukan ce wai gwamna ya ƙi biyan kuɗin fansa wata 5. Gwamnan gana yanzu, kafin ya zama gwamna, akwai gwamnoni guda biyu da suka gabata, Abdulaziz Yari Abubakar da Muhammad Bello Matawalle Maradun, shine a kuma ƙaramin ministan tsaro na Najeriya. Ni ina da kusanci da ga Bello Muhammad Matawalle, kuma mun yi iyakar ƙoƙarin mu kan matsalar tsaron ga Allah ya sani.
Wallahi tallahi billahi, duk mutanen da nisa ana garkuwa da su, wallahi ban taɓa sani, ni dai Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, ban taɓa sanin ranar da Matawalle ɗaya kuɗi ya bada kuɗin fansa ba an ka so mutum. Ko ban taɓa jin labari ba Abdulaziz Yari inda ya bada kuɗin fansa an ka an so mutum. To saboda Allah, don shi Dauda yana agolarsu, su kuma suna ɗayan amarya ko ɗayan uwar gida, su ba su laihi na ba su ba da kuɗin fansa. A yi garkuwa da ƙannan Dauda, uwa guda uba guda, yana ko titiriti. Shi Matawallen shi ya ƙoƙari an ka sako wani ƙanan Dauda wanda ka aikin banki wani lokaci. Shi Matawallen shi ya ƙoƙari an ka sako shi. To don mi mutane za su ce me yasa gwamna ya ƙi ba da kuɗin fansa miliyan 35 a sako mutanen ga? To ko da su mutanen gari suka haɗa kuɗin suka kai, an riga an kashe su. Azzalumai da yannan mutanen, mayaudara ne, mace amana ne.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.